Na wancan audio ya kubce mini. Alhamdulillah wassana'u lillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu. To godiya da yabo ya tabbata ga Ubangijin talikai wanda da ya mana jagora har wa yau muka kai cikin wannan lokaci. Muna gode mai godiyan da babu iyaka. To kamar da muka sani, lokaci ya kai da za mu sake mada insha Allah. Yau muna cikin hadisi na nawa? 30 ko 29 ne? To ku tuna min koko 29 ne ko 30 ne, na manta, to sai dai na ji ku. To hadisinmu na yau wani guntun hadisi ne, na san insha Allahu duka mu Allah zai ba mu iko mu iya mu fito mu karanta shi, domin hadisin ba shi da sai. Hadisi ne da aka karbo wurin Aba Huraira, idan Allah ya tabbata a gare shi. To ya gaba mun yi bayani dai, tunda muna ɗaukar sikan hadisi ne kawai da waɗanda suka rawaito. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. La taghdab. La taghdab. La taghdab. To wannan shine hadisin da muka ɗauki yau. Hadisin wani mutum ne ya zo wurin manzon Allah sira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ausuni, ya ce ka min nasiha. To da annabi ya buɗe baki sai ya ce mai la taghdab, kar ka yi hushi. Wani ruwaya ya ce faraddada miraran qala la taghdab, ya koma ya nanata ya ce annabi yi min nasiha, ya ce la taghdab, kar ka yi hushi, la taghdab, kar ka yi hushi. Nasihan da annabi ya mai kenan. Gaba insha Allah za mu ji bayani. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la taghdab. Rawahu Buhari wa Tirmizi wa yawa. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la taghdab, kar kai hushi, la taghdab, kar kai hushi, la taghdab, kar kai hushi. To wanga shine hadisin da muka ɗauki yau, hadisin da ke hana mu hushi. Yawan hushi ba shi da kyau. Insha Allah an jima mun yi bayani game da batun hushi, wani abu ne kwata-kwata aka ce kaka yi hushi, ko kuma akwai wani hushi wanda yake mai ma'ana, ko kuma akwai hushin da ba shi da ma'ana. Wa khasatan mu mata muna da hushin da ba shi da ma'ana. To insha Allah an jima dai mun ƙara juna insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.